Daidai mawuyaciyar gabar da masana'antar shida fina-finai ta Kano ta tsinci kanta a ciki dangane da wasu abubuwa marasa daɗin ji da saurare da ke faruwa da wasu daga cikin 'ya'yan masana'antar, wanda kuma ke jawo wa ɗaukacin 'yan fim ɗin, musamman mata, wofintarwa da yi musu kallon bai ɗaya. Wataƙila muhimmin aikin da ɗaya daga cikin tsofaffin jarumai matan ta yi zai rage kuɗin goron da ake musu na ginuwa akan miyagun ayyuka da makalatan suke yi musu. Domin dai a ranar Alhamis 4 ga watan Maris na shekarar 2020 ɗin nan, ɗaya daga cikin fitattun jarumai mata kuma tsohuwar matar jarumi Tiwa Shaban, wato Samira Ahmad, ta ƙaddamar da buɗe wani katafarar rijiyar tuka-tuka da ta zuba kuɗaɗen aljihunta ta gina a makarantar 'yan mata da ke garin Jogana, ƙaramar hukumar Geza da ke jihar Kano. Yunkurin samar da famfon tuka-tukan da ya biyo bayan fahimtar da jarumar ta yi na irin kamfan ruwan da ake fama da shi a makarantar ne tsawon lokaci, wanda ta ƙudurin niyyar jibantin lamarin, har kuma Allah ya cika mata burin nata na ginawa da kuma buɗe wannan muhimmin aiki.
A raina ki ban gurin kwana.
Kusan ɗaukacin malaman makarantar da kuma ɗaruruwan ɗalibai ne suka kasance a wajen yayin ƙaddamarwar, inda kuma suka nuna farin ciki da jin daɗin su game da wannan bazatan ɗauki da jarumar ta kawo musu. Har ma suka ringa zabga mata addu'o'in kariya da nasara kan dukkan al'amuranta na rayuwar yau da kullum.
Dama an ce sabo turken wawa.
Sanannen abu ne dai a kowane bigire na rayuwa, a cikin kuma kowace harka, ba ka rasa daidai da rashin daidai, ko a cikin sabgar ko ga masu aiwatar da ita, kamar yadda take a cikin masana'antar shi da fina-finan Hausan. Amma sai dai a cikin harkar tafin da aka fi tasirantar da zuzu ta kusa kuran da suke faruwa akan ayyukan kirki, ba kasafai labarin wani aiki na bajinta ko na alherin da ɗan cikin harkar yake yi yake kamshin ɗan goma ba. Madadin haka ma dai, mafi akasarin mutanen gari sun fi karkata ga akasin alherin ta hanyar jiran faruwar mummunan abu da za a ce tar da Allah wadare daga 'yan fim ɗin. Labaran wasu daga cikin fitattun jarumai, ko dai a sana ko kuma a kaddarance da waƙi a ta afka musu, na bayyanar wasu ɓoyayyun ayyukansu na asha, na zaman misalan labaran da aka yi cinikinsu a bakar kasuwar alƙalan dakali. Amma aka kawar da kai daga fararen ayyukan mutane irin su Rukayya Umar Dawayya, wadda ta taɓa ɗora ɗan gina masallaci tun daga farko har ƙarshe, ta kuma labce shi da littattafan Alkur'ani mai girma. Tsawon shekaru 8 kenan da suka shuɗe ba tare da ko a majalisar teburin mai shayi an jiyo tashin zancen ba.
Sai dare zan jura.
Kamar yadda dai shi ma jarumi Adam A. Zango a shekarun baya ya taɓa gina wani masallaci a kusa da ofishinsa da ke garin Kaduna, wadda in banda Nasiru Ancau, ko a tashin zance babu wanda ya taɓa shafo kan batun, balle ya bi ba'asin yadda wancan aikin alheri ya faru, balle ya gaya yaya tauye idar. Domin ko a bakin ɗaliban Malam Zirke ba mu taɓa jin zancen ba, balle shi malam ɗin da kanshi. Allah ya kyauta ya kuma sanya alheri cikin ayyukanmu baki ɗaya.